أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukanmu, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya warkar da marasa lafiyar mu waɗanda suke gida da kuma waɗanda suke asibiti. Amin summa amin. Ba ma gajiyawa kullum wajen zaƙulowa da kuma tacewa da rairayowa akan abubuwan da suka shafi wato magunguna, itatuwa da ganyayyaki da sauyoyi domin amfanuwar wannan al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya datar da mu akan wannan aiki, kuma kar Allah Subhanahu Wata'ala ya gajiyar da mu. A maganin tari da mura, tari da mura, wannan tarin na sanyi ne ko kuma wannan tarin na wato damuna ne, ko ma wani irin tari ne, ga wannan saƙon za a bayar, ku haɗa ku riƙa amfani da shi domin kawar da ciwon tari da mura kowane iri, musamman yanzu da muka shigo cikin irin wannan lokaci na damuna. Yau ruwa, gobe ruwa, an jima ruwa, za ka ga kowa wani ya tashi da mura, wani sanyi ya kama jikin shi, majina ta ta zuba. So ga wani haɗi mai sauƙi wanda za ku haɗa shi ku riƙa amfani da shi domin magance ita wannan wato murar da kuma tarin. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kamar da muke bayani koyaushe shine, ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke yi, wanda ƙila akwai abin da ya shige musu duhu ko kuma akwai abin da ba su fahimta ba, to sai su kira mu a lambar nan da muke bayarwa. Ga lambobi nan muna sawa, za a kira mu daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6, awa 9. A waɗannan lokutan da Allah a daure a yi haƙuri a riƙa tuntuɓar mu a wannan awoyi guda 9. Amma duk lokacin da aka wuce 6 aka shiga 7, 8, to mun riga mun tafi. Na farko dai sallah ta shigo, magariba da isha'i muna karatu, iyali suna nan, abinci, bacci, sai a bar mana waɗancan lokutan. A yi haƙuri, ba wai don ba ma son ɗaukar waya ba ne ko kuma ba ma son ya zamanto mun yi ma mutane magana, ba haka ba ne, sai dai don uzuri. Kamar yadda kuka sani, kowanne daga cikinku yana da uzuri. Tsari ma akwai wanda da yawa daga cikin suna da tsarurrukansu. Daga lokaci kaza zan yi lokaci kaza, zan yi abu kaza, daga lokaci kaza zan yi abu kaza. Wanda daga wannan lokacin wani in ya kashe wayar shi ma ba za ka same shi ba. So mu yi haƙuri, ba wai gajiyawa ba ne, a'a, ƙarfafa mu ne. A ɗan wannan lokutan daga ƙarfe 7 na yamma zuwa bacci, a lokacin ne muke ɗan samun nazari da karatuttukan abin da ya kamata har mu karanto, har mu yi bincike, har ku zo ku samu. A ɗan wannan lokacin akwai lokacin iyali, akwai lokacin karatu, akwai lokacin kaza. A ɗan wannan lokacin ga bacci, ƙwaƙwalwa ta gaji. Kuma a wannan lokacin ne muke ɗan sana'anta abubuwan da muke wato dafawa wanda kuke siya. Wato aikin ba a fitowa da shi fili. A wannan lokacin dai za mu yi ɗan sana'anta abubuwan da kuke siya kuke cewa kuna buƙata a haɗa muku. Da safe sai mu ƙarasa daga asuba zuwa ƙarfe wato 8 zuwa 9 an gama wasu abubuwan. Abubuwan ne ba a tonawa kamar yadda kuka sani. Allah dai shi datar da mu ya kuma ba mu nasara a cikin abubuwan da muke yi. Kamar yadda na faɗa shine mutumin da yake fama da matsalar wato tari, tarin nan na sanyi ko mura, tarin sanyi ko mura. Abin da yasa nake cewa tarin sanyi ko mura, Akwai tarin TB, akwai tari na asma. Waɗannan su ma sanyi ne, amma sun fita daga waɗannan. Shi wannan tari na sanyi, wanda sanyi ne ya sa ya zama kana wannan tarin ƙohol-ƙohol ko ba ko dare yayi, amma shi wancan an je an riga an auna shi, an tabbatar tari ne na TB, tari ne na mura, na tarin TB, asma. To wannan akwai magungunansu da ake bayarwa daban. Ina fatan an fahimta. So wannan ga wanda suke fama da wannan matsalar, abubuwa ne guda biyu za a haɗa a riƙa amfani da shi domin a samun waraka game da abin da ya shafi matsalar tari ko mura. Garin saiwar zogale. Zogale yana da jijiya, ita ce ake kira jijiya, ita ce ake kira saiwa. Wannan ta ƙasa. To ita ce za a samu kamar yadda na faɗa. Dama na faɗa muku a wannan lokacin, idan mutum ya samu saiwar zogalen nan, ya kankare, wato ya kakkaɓe ta, a wanke ta, a busar da ita, a daka ta ta zama gari, ya zamanto kana da garin saiwar zogale a gidanka a ajiye. Zogale gaba ɗayansa babu abin da bai amfani a jikin shi, babu. Da icen shi, da ɓawon shi, da ganyen shi, da komai, da 'ya'yan shi. Wallahi amfani ne a jikin ɗan adam, sai abin da ma muka sani. Abin da ba mu sani ba ma ya fi yawa. Ƙasashen duniya shekarun nan da suka wuce, ba waɗannan nan kusa-kusa nan ake zuwa, turawa suke zuwa nan ƙasashenmu na Katsina, Jigawa, nan Zamfara, ba abin da suke kwasa sai 'ya'yan zogale su tafi da shi. Kuma muna nan zaune. To akwai abubuwa da dama a cikin shi. To shi yasa na ce a samu ita wannan saiwar zogale, wato ta zama gari. In ta zama gari sai a ƙulle ta, aje ta a gida, ta zama magani. Idan lokacin yanzu kamar yadda ake lokacin damina, ba a samu busassan ba sai ɗanyar, to ita ma za a iya amfani da ita. Amma ba a wannan haɗin ba. Za a iya amfani da ita amma ba a wannan haɗin ba. Ina ƙara maimaita, wannan haɗin garin ake so, domin ɗanye da busasshe akwai bambanci. Bambancin busasshe shine an rage masa ƙarfi. Ɗanye kuma lokacin yana nan natural ɗin shi da komai nashi a jikin shi, to ƙarfin ba ɗaya ba ne da wannan. Ana amfani da saiwar zogale ɗanye amma ba a wannan ba. Ina ƙara maimaitawa, wannan sai busasshiyar zogale, saiwar busasshiya wadda aka daka. Za a samu wato cokali ɗaya, ƙaramin cokali. In aka samu shi garin saiwar zogalen cokali ɗaya, sai a tafasa shi. In aka tafasa shi, sai a ƙaramin cokali aka tafasa shi da ruwa moɗa ɗaya, sai a tace shi. In aka tace shi ya huce, sai a ɗan samu zuma kaɗan, ita ma kamar rabin ƙaramin cokali, sai a sa, sai a ba mutum ya riƙa sha. Insha Allahu Rabbi, duk yadda wannan tari da mura yake, in Allah da sai ya fita. Na ce mi za a ɗibi ƙaramin cokali na saiwar zogale garin, sai a tafasa da ruwa moɗa ɗaya. Idan aka tafasa shi, aka tace shi da ɗan ɗumi, sai a ɗibi zuma cokali ɗaya. Zuma cokali ɗaya sai a zuba, sai a gauraya, sai a sha. A sha da safe, a sha da dare bayan cin abinci. Mutum ya sati 2 yana wannan. In dai tari ne na mura, in dai tari ne na sanyi, in Allah da kun yi bankwana da shi. In dai tari ne na mura, tari na sanyi, kun yi bankwana da shi. Muna fatan za a gwada. Kuma idan an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.